Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'an ƙasa ta Najeriya, ina muku ainihin fatan alkhairi, mun tashi lafiya, barkanmu da wannan lokaci. Wannan labari in aka faɗe shi, mata ku nake so ku bani amsa kan wannan labarin. Wani bawan Allah ne mai ƙaramin ƙarfi, ma'ana talaka. A taƙaice dai mai moya ne, yana rayuwar shi cikin kwanciyar hankali. Amma yana da mata uku, duk ba san inda su matan suke ba. Kowace ya raba su anguwa anguwa. Mata uku ne, ɗaya tana wancan anguwan, ɗaya tana wancan anguwan, ɗaya tana wancan anguwan. Kowace ya mata ƙaryan ba shi da mata, ita ɗaya ce gwal. Kuma mata ƙaryan shi direba babban mota ne. Ya mata ƙaryan duk sati yakan kai lodi, kafin ya dawo wata zai sati 2, wata zai sati 3. Kowace mata a mata uku nan haka yake musu wannan ƙarerakin, kuma duk sun yarda sun hau sun zauna. Ashe tafiyan nashi idan zai tafi ɗaya anguwan ne, zai yi tafi bayan sati da kuma wancan anguwan, ko in ce bayan kwana 2, duk kwana 2 a nan zai kwana 2 a nan, zai kwana 2 a can, har satin zai jiyo. To ana nan ana nan, mata ukun nan wai ba su sai shi ba. Ya ƙara neman wani auren, cikon na mata na hudun kenan. Ana nan ana nan yana aikin shi, sai Allah ya haɗa shi da wata budurwa. Sai ya nuna mata shi ba shi da mata, shi ɗaya ne gwal. Kuma ya nuna mata shi aikin babban mota yake. A lokacin da kin gan shi ba za ki ce ba shi da shi ba, irin mai ƙananan jikin nan ne, jikinsu ba irin manyantan nan ba ne, masu ƙananan jiki haka ne. Yarinyar nan ta yadda akan shi babban direban mota ne, yana tafiya sati sati yana dawowa. Ta yadda aka yi aure. Da aka yi aure bayan sati 2 sai ce, to kamar yadda na gaya miki ni direba babban mota ne, anya mota lodi, yanzu zan tafi Abba, ni ban kwana. Sai gaisa lafiya lafiya, ta ce Allah ya kiyaye hanya mai gida, sai ka dawo. Sai ya tafi. Ashe ba tafiya yi ba, zai bi wannan matan shi ukun nan ne wanda suke anguwa daban-daban daban-daban. Nan gefen yi kwana 2, nan zai yi kwana 2, nan gefen zai yi kwana 2. Kin ga kin haɗa kwana 6 kenan. To na bakwan sai ya dawo wajen ki kenan, shine sati ya cika cif cif. Kin yadda aka an yi tafi da ke, ana haka da ke tsawon wata 3, wata 4, ke baki sani ba. Sai wata ran a garin da kike, a garin da kuke biki sai ya faru da wata warki, sai kika je gidan bikin. Da kika je gidan bikin, ana biki, ruwan gidan ya kare, sai aka ce a nemo mai moya. Da aka ta cikin mai moya, da aka je aka nemo mai moyan, ashe ke baki san mijinki ba ne yake aiki wannan moyan. Mai moya ya shigo, ya zo ruwa jarka biyu, ya ƙara zuwa dawo zuwa ruwa jarka huɗu. Sai wata ƙawarki ta gan shi daga nesa, ta ce anya wannan ba mijin wance ba ne? Ta je ga ƙawarta ta ɗayar, ke kina ɗaki baki ma san haka yana faruwa. Sai ɗaya ta ce a'a, ke da Allah gafara, mijinta direban trailer ne ba, yanzu aka yi tafiya ma tana tunanin gobe ko jibi zai dawo. Ta ce kai, ni ban yadda ba, bari ƙara dawa, duk yanda aka yi wannan mijinta ne, ki duba ba, ai na san shi, ai ba ni da ke tauna mana shi ba, wallahi shi ne, ni ba ruwana. To tana ina? A tana ɗaki, bari jin kira ta ta gan shi da idanta ta tabbatar ma shi ne ko ba shi ba. Kin ji magulmata ba. Kawai ɗaya ta tashi ta shiga ɗaki, ta ce wance zo ki ga abin ikon Allah, abin alajabi. Na ce ni mai gidan kina ina? Ya yi tafiya tsakanin gobe da jima zai dawo. Ta ce to zo, ina ga ya dawo ta mai kyau ki sani ba, zo ki gan shi. Shine ta zo ta tsaya a dokin inda ba zai kalle ta ba. Ya shigo da jarkan mai guda biyu, giju giju giju, ya zo ya zuba ɗaya a drum, ya ƙara zuba na biyu a drum. Duk tana kallon shi, ta tabbatar shi ɗin ne fa. Ta ɗaura hannu a ka ta yi salati, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi tallahi shi ne, amma in haka ne ya ci amana ta ci mutunci na, wallahi tallahi. Yanzu me to yanzu ya zaki haƙuri zaki, Allah ɗora miki. Ta ce wallahi bai isa ba, kuma ba zan nuna kaina a nan ba sai ya zo gida same ni, zan jira shi duk lokacin da zai zo. Allah kai mu lokacin. Wayo Allah na shiga wannan mutum ya tuna masiri. Ha, ta da kukan ta koma gida. Da ta koma gida washe gari sai ya shigo har da ɗan cefanen shi hannu. Ya zo, kina yana kina yana zo a shigar kayan nan. Ta zo. Shine nake so baran faɗa muku yanda ta ce ba a ƙarshen amsan. Idan da ku ne aka muku haka, dan Allah dan annabi, yaya za ku yadda ku ci gaba da zama da shi a matsayin mijinku, ko kuma wani mataki za ku ɗauka a wannan lokacin? Na gode, sai na ji ku. Sunan YouTube ɗina B Bosco, sunan YouTube ɗina B Bosco, sai na ji amsan ku.